Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai abin da ke bani mamaki, wai wannan jahilin Alkanawin, wannan yaron da Alkanawi ya zo ya ɗauko yana sawa a social media, wanda randa zai karanta wannan littafin, wannan abin da Professor Ibrahim Makari ya faɗa a cikin littafin Sha'iru Rasulillahi, ilallazi tarahu fatakalu alhabibal Mustafa, bai iya karantawa ba, ya ce wai fatakalu alhabibul Mustafa, wai yanzu shine malami. Jahilin Alkanawi, wannan yaron Anas, ko wai ko Wahabiyawa, ɗalibai a cikin ku ba su yi karatu ba, sai ku ɗauko su ku kawo su kujeran malinta, suna shiga cikin addini. Wannan fa abin cikin littafin na Farfesa Makari, billahi lazi bai iya karantawa ba. Yadda ya karanta ilal lazi tarahu fatakala alhabibul Mustafa, kuma aje a bibiya haka ya karanta. Yadda ka san murakkabin jahili ne, amma kuma shine malami a cikin Wahabiyawa. Wanda yadda karatun yake, ilal ladhi tarahu fatakalu alhabibal Mustafa, maf'uli biyu ne, fatakaluhu alhabiba sannan almustafa. Ba'un din zai mata fata, sai ce fatakalu a fatakala alhabibu almustafa, wai shine malami. Kai har ka fito kana ma Ala raddi. Ala ya bi ka amfani a addini. Wallahi amfanin da Ala ya addini, waƙoƙin shi nasiha ne. Kuma a ka'idar musulunci, a zamanin Annabi Muhammad akwai mawaka, akwai irin su Abdullahi bin Rawaha, akwai irin su Ka'ab bin Malikin, akwai irin su Hassanu, akwai irin su Nana Aisha, akwai Sayyidina Aliyu. Mawakan manzon Allah ne, suna waƙe manzon Allah, suna ba addini kariya. Ka taɓa jin waƙan Ala ta batsa? Ya fi ka amfani. Saƙon da Ala ya isar zuwa ga addinin musulunci, kai baka isar ba. Daƙiƙi ka zo kana ƙoƙarin sai ka kare kuma shi abin da ya faɗa. Ka ba Ala sanin abin da yake yi ne? Ai duba waye, siyasar duniya ne. Ya duba ya ga a duniya mutanen da suka fi son zaman lafiya, suka fi son ibada. Yi magana akan Tijjanawa ne, ya kawo dalilin shi, saboda su Allah ya ce a yi sallah ko waqimus salata wa atu zakata, sun yi sallah kuma sun ba da zakka. Kai har ma suka ɗauko wani abu na ƙari na nafila, suka ce istighfari, salatin Annabi da la ilaha illallah. Ya kuma faɗa ra'ayin shi, in akwai wata firka da zai shiga a cikin firƙoƙin nan, babu wacce ta kai ɗariƙar Shehu Tijjani, domin sun gama abin farilla da Allah ya wajabta masa, hasan ɗora ma kansu wani abu kuma na ibada. Ka gani? To shine kake bakin ciki, Anas. To ko malaminka Alkanawi, jahilin Alkanawi, barka ji in gaya maka, ra'ayin Ala ra'ayi ne na gaskiya, kuma ya faɗi abin da ke cikin zuciyarsa ne. Kuma da kake magana akan babu malamin da ya fito ya magana akan sa, ni mai ɓaro ta yau da safen nan na ga wani malami ya fito yana cin mutuncin Ala. Na gani a social media, kuma in kun bincika za ku gani, har ya sa hoton Ala a gabansa yana faɗa, kai yanzu Ala za ka zo malamai suna magana kana sa ba. To shi ba malami ba ne? An ce maka jahili ne? Ka je ka bincika waƙoƙin shi. A zamanin manzon Allah akwai sabon annabi, malamai ne kuma malamai ba ne, amma ba za ka ji suna wa'azi ba, waƙa a nan suka ƙware. Ala mawaƙi ne, kuma mawaƙi wanda yake faɗakarwa, waƙa kuma wacce babu batsa a cikinta. To saboda hakan nan ra'ayinsa ya faɗa. Wannan ɗariƙar tamu, inna hazi ta zikira faman sha'at kaza ila rabbihi sabila. Mutane ba mahaukata ba ne. Duk wannan aibin da kuke nema ku ɓata ɗariƙa, wallahi masu gaskiya suna nan suna gane. Ko jiya ni mai ɓaro ta, wani daga Togo ya shiga ɗariƙa a hannuna jiya nan, saƙo na kaiwa, ni mai ɓaro ta na ba wani ɗariƙa jiya. Eh, duk wannan farfaganda kuke, wallahi tallahi ni mai ɓaro ta na ba wani ɗariƙa jiya. Sannan kayi magana akan cewa a ɓangaren 'yan ɗariƙa ko akwai irin su Abdul Inyas. Kai ne zaka faɗakar da shi? Shi an ce maka bai san su ba ne, bai gan su ba ne, da suke zagin manzon Allah, suke kaza, suke kaza. To ai kamun Abdul Inyas ya zagi manzon Allah, ai malamin ku Ibnu Taymiyyah shi ya fara zagin Annabi. Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, yace inna mujarradal huzn ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la fa'ida fihi asala. Annabi ya yi wafati, ku tsaya kuna bakin ciki, bai da amfani. Kaga wannan zagin Annabi ne. Sannan har ila yau a cikin Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah yace idan ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi yace ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi fa arudda alaihi salama. Babu wanda zai zo yi min sallama a cikin kabarina sai Allah ya dawo min da ruhina na mai da sallama. Ibn Taymiyyah yace iza sallama ahadukum, idan ɗayan ku yayi sallama akan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace fa inna shaytana yaruddu salama alai, shaytan da yake mayar da mutum sallama, ba Annabi ba. Wannan zagin Annabi ne ko ba zagin Annabi? To kamun su Abdul Inyas su zagi Annabi, malaman ku su suka zagi Annabi. Malam Abubakar Gumi ya ce Annabi Muhammad mutum ne kaman kowa, ko wannan akwai dan wiwi, akwai barawo, akwai kaza kaza, wannan zagi ne. Sannan Abubakar, sannan dan shi Ahmad Gumi ya fito ya ce Annabi Muhammad ya aikata wani abu da duk ya saba ma shari'ar addinin musulunci.
Wannan ba zagin Annabi Muhammad? Ina irin su Jalo Jalingo, Jalo Jalingo da ya buɗe baki ya ce Sayyidina Aliyu munafiki ne. Ya zagi Sayyidina Ali, zagin Sayyidina Ali kuma zagin Annabi Muhammad ne, domin manzo Allah yana cewa man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga. To kaga ashe ana maganar zagin Annabi, masu zagin Annabi ai a cikin ku suke. Ina irin su Haifan, Haifan da ya buɗe baki ce wai Annabi bashi da albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi, a bakin sa a cikin ku yake ba Wahabiyawa. Wanda ran da Halimatu Sadiya ta ɗauki manzon Allah ta kai shi kabilar Banu Sa'ad, da ta je ta kai shi lokacin ba su da abinci, dabbobinsu sun rame, babu ruwa, babu shuka. Fa amma qabilata hal khairatu wal barakatu, fa ammat qabilata hal khairatu wal barakatu, sai albarka da alkhairai ya lulluɓa kabilarsa saboda zuwan Annabi Muhammadu. Amma Haifan da yake kai makiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da menene, ba shi da albarka. Mu duba wannan littafin, mu duba wannan littafin. Wannan littafin gashi, Ibn Taymiyyah ne yayi ma wani malami raddi. Shi yasa mu muke ma Ibn Taymiyyah raddi, domin shi ma Ibn Taymiyyah akwai malaman da sun fi shi ilimi, in ya ji sun yi abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa sai ya littafi ya masa raddi. Wannan malami ana kiran shi Imam al-Akhna'i. Ibn Taymiyyah ya mai raddi, kitabun raddi alal Akhna'i qadil Malikiya. Malami ne, alƙali ne ma a mazhabar Malikiya. Ibn Taymiyyah ya zauna dungurkun ya mai raddi. To saboda haka mu ma in kun ga muna ma Ibn Taymiyyah raddi, sunnan Ibn Taymiyyah muka ɗauko, al'adar ce shi ma yi ma malaman da suka fi shi raddi. To a cikin wannan littafi ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin wannan littafi. Idan ka duba irin nawa shafi na 52 daidai, gashi inda na sa makin. Ibn Taymiyyah ce itiyanu masjidin nabi li ajlin nabi laysa bida'a. Ka kama hanya ka tafi ainihin Madina dan ka ziyarci manzon Allah, aikin banza kai, aikin banza ne. Gashi a wannan littafin. To kaga wannan zagin Annabi ne. Ga lukuwa, mayan doki, maciyin doki, duk ya karasa nama an banda kai maye ne lukuwa, ka rasa naman da zaka ci sai na doki, cin naman doki, wanda sahabiya ɗaya ce, Asma'u bintu Abubakar, ita ce aka samu a wannan zamanin, hadisi ƙwaya ɗaya, amma ka zo ka halarta cin doki, har ka ce naman doki ya fi naman sauran halittu ga baki ɗaya. Ba za ka ba ma mai wasu mutu da mutu wace zai ci in dai ba kai maye ba. Lukuwa cewa yayi in ka tashi ka tafi kabarin manzo Allah ka yi aikin banza, ka yi aikin banza. To wallahi bari ka ji Anas Ala, mawaƙin Hausa ya fi mana kai so dubu, kuma Ala ya riga ka isar da saƙon addini, Ala ya riga ka yin nasiha. Yaushe ka fito? Wai wannan jahilin a cikin Wahabiya, wai wannan malami ne wannan, wanda wallahi huruful hijaiya bai gama iyawa ba, huruful hijaiya nahau. Ka koma ni mai ɓaro ta gorin da nake ma dama ai na ma malamin ku gori, ba zan kama sunan shi ba tunda shi yana bi na a hankali, yana lallaba ta. Ni na mai gori ya fara koyon Larabci, amma in ya ji ya san ko ya san da shi nake, ba zan kawo shi, lallaba ni yake yi a zauna lafiya. To saboda haka lallai ilalla masu zagin manzala sallallahu babu kamar ku. Bari ka gani kai Alas, eh, Alan Waƙa, wannan saƙo ya isa zuwa gare ka. In suna magana ana zagin Annabi ne, to su suka fara zagin Annabi. In suna magana ana zagin Allah ne, su suka fara zagin Allah. A cikin wannan littafin zan karanta muku, amma kamun nan ga wannan littafin, sunan shi Al-Uqudu Durriya fi zikri ba'd manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. Wannan littafin a ciki an ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Gashi nan shafi na 532: wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahabuban bi ainil basirati. Ga wurin ku gani: wa ayanta mawjudan, Ibn Taymiyyah kaga Allah, ta'ala sifatuhu, wanda siffofin shi suka ɗaukaka, wa shahatta mahabuban, kaga Annabi Muhammadu, bi ainil basirati, da idanu na basira. Gashi Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Wa bihil mala'ikatul kiramu tadawwafat. Sannan Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafin mala'iku ne suke mai dawafi, suke kewaye shi. Kaga yafi Ka'aba kenan. Eh, mala'iku suke kewaye Ibn Taymiyyah. To in ana maganar zagin Allah ko cin mutuncin Allah, har kai kai magana ƙaramin ba Wahabi Anas. Sannan a cikin wannan littafin in kuna magana akan cewa masu cewa komai Allah ne, to lallai Wahabiyawa, Ibn Taymiyyah shi ne fara cewa komai Allah ne, domin Ibn Taymiyyah shi ne ce hawadisa la awwala laha, fararrun abubuwa ba su da farko, komai Allah ne. Shi da Ibn Taymiyyah. Sannan ga wannan littafin, ku duba yadda muke ta takaddama da Wahabiyawa. Suna cewa Allah jiki ne, mu muna cewa Allah ba jiki ba ne. Suna cewa Allah jiki ne, mu muna cewa Allah ba jiki ba ne. To a wannan littafin sai da suka yi littafi, Imamu Dasti, ɗaya daga cikin kasurguman abokanin Ibn Taymiyyah, domin wannan malamin sun yi zamani da Ibn Taymiyyah, ko ba su yi zamani ba, kaɗan ne tsakanin shi da Ibn Taymiyyah. Wannan Imamu Dasti ɗin yi wannan littafi, ku duba, wai isbatul haddi lillahi, ma Allah iyaka. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ko ilimin Allah zaka mai iyaka, Malam Kabiru? Zaka ma ilimin Allah iyaka? Malam Salisu, zaka ma ilimin Allah iyaka? Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ballanta ma me Ballantana Allah. Gashi isbatul haddi lillah, tabbatar ma da Allah iyaka, wa bi annahu qa'idun, Allah yana zaune, wai yana zaune, inna lillahi, wa jalisun, Allah yana zaune, ala arshi, akan al'arshi, sun ma Allah jiki. Da ya jero malamai, ya jero malamai, a cikin malaman da ya jero an samu malamai ɗai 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 ɗai, sai da aka samu malamai 21, sai da aka samu malamai 28. To na 20 daidai shine Shekul Islam. A cikinsa akwai Abul Hasan Jazari, akwai Alqadi Abu Ya'ala, akwai Abul Ala Hamzani, akwai Abul Qasim Taimi, akwai Ibn Zaguni, akwai Imam Dasti. Na 21 wanda ya ce Allah jiki ne, yamma Allah jiki, shine ce Shaykhul Islam Ibn Taymiyya. An gani? Gashi masu cewa Allah na da jiki, masu mai da Allah kamar gunki, gashi na 21 shine menene? Shaykhul Islam Ibn Taymiyya. To bari karanta muku inda shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyya yama Allah jiki a cikin littafin da shi ma ya ce Allah jiki ne, Allah jiki ne. Wa qad sabata, Ibn Taymiyya ya ce wa qad sabata, hakika ya tabbata, an salafi salih, daga salafi salih. In ka duba cikin littafin ma ba bayanin Talbis Jahmiya, za ka ga inda Ibn Taymiyya ya tabbatar da haka. Yace qala Ibn Taymiyya: man atlaqahu inna mattaba fi zalikal asara. Duk wanda ya ce Allah jiki ne, eh, ai ya bi ma hadisan Annabi ne. Eh, hadisan Annabi suka ce Allah jiki ne, ƙarya Ibn Taymiyya yake. To saboda haka Anas, in ana maganar masu cewa Allah komai Allah ne, a cikin littattafan ku aka menene aka fara samu. Saboda haka lallai ilalla ba sai ka zo da falsafa ka nuna ma'alan waƙa, zaka nuna mai a cikin mu ai shi da yake Kano me bai sani ba, komai a gaban shi akai, amma ya san ai a cikin Kano akwai gidajen ɗariƙu. Ga gidan Shehu Atiku Sanka, ga gidan Shehu Malam Jani na 'yan mota, ga gidan Shehu Malam Jani Zangon Bare Bare, ga gidan Shehu Mudi Salga, ga gidan Shehu Alil Harazimi, ga gidan Shehu Haruna Rashid, ga gidan Shehu Malam Manzo Arze. A ka je gidajen nan zaka samu ɗaliban gidan Allah suke bi, ba su taɓa cewa komai Allah ba ne. Wannan wasu ne ake samu Wahabiya, ku kuke turo su don ku ɓata ɗariƙar Tijjaniya. Ba mu san su ba, ku kuke turo su. Mu ma ga muna a Kaduna, a zo gidan Shehu Zubairu Siraja babu, babu. A zo gidan Sheikh Dahiru Bauchi a nan Kaduna babu irin su. A je gidan Shehu Mai Baro ta babu. Gashi kuma a tambaye Musa Asadus Sunnah in akwai irin su a cikin ma'aishi ya sani, in goma ɗaya ga layi ga layi babu. Ashe waɗannan mutanen da suke bata addini ku kuke turo su kenan. Ɗariƙa ilal amam, wallahi ɗariƙa ta yi gaba kenan. Daman kun saba ƙarya, har ma a cikin kusa ta Shehu Ibrahim ya sha giya. A ɗauko littafin Asirul Akbaru wa Nurul Abharu na Shehu Ibrahim, suna cewa wai Shehu Ibrahim ya ta sakirtu bi kamrin in hamamtu bi shurbihi sakirtul jizazan minka fi fardi bihi. Na zo ne muku karatu, na karanta muku falsafancin ku da jahilcin ku da kagen ku, na karanta muku abin da Shehu Ibrahim yake nufi. Shehu Ibrahim ba giya soyayya ba giya sha yake nufi, giya soyayya. Yace sakirtu bi kamrin, na sha giya, in hamamtu bi shurbihi, in ne niyyar shan giyan ma, sakirtul tizazan, na sha na yi maye, minka, saboda kai ya Rasulallahi, fi farɗiɗi, saboda yawaita daɗin wannan giya ta soyayya. Sai Shehu Ibrahim ya ce to in ma baka sani ba, ba giyar soyayya nake ba. Yace sakirtu bi kamrin fi widadi kasabigi ya Rasulallahi, a cikin diwani kenan, na sha giya, giyar soyayya mai daɗin haɗewa. Har yanzu a cikin diwani zaka ji yana cewa fa waslu habibillah yulfa bi wasla, cike cewa ma masani sukurin yugayyib aqliya, tunda nake barhamu ni ban taba shan giyan da ainihin juyan min da hankali ba. Shi yasa zaka ji a cikin wancan Asirul Akbaru zaka ji Ibrahim yana cewa wai ka bi shurbihi, giya irin ta duniya ba na hana ka karkasha. Wai ka bi shurbihi sakirtu bi kamrin, ni na yi maye da wata irin giya, in hamamtu bi shurbihi, in ne shan wannan giyar, sakirtul tizazan, na yi maye saboda jin daɗi, minka, daga gare ka ya Rasulullah, fi farɗe ɗibi, saboda yawaita shan wannan giyan. Kaga giya ta soyayya. Sai ya ce amma bal sukur qabla al-kauni wal karmu lam takun. Amma bal sukur, wannan mayen da na yi, qabla al-kauni, tun kamun kaunu, wal karmu lam takun, tun ma lokacin babu giya irin ta sha ne wannan mayen, irin wannan giyan. Sai ya ce wai ka bi shurbihi, kar ka sha irin giyan duniya, haramun ne. Shehu Abubakar Mahmud Gumi da kunne na na ji shi yana cewa lallai almajiran Shehu Ibrahim ma in ka sha giya kamo ka suke a Kano su zane ka, ballantana kuma shi da kanshi. To saboda haka lallai Alan Waƙa, kakka kula, wannan neman suna yake da kai, yana neman suna ne. Anas jahili ne, ba ma kakka damu, jahili ne, ba malami ba ne, jahilin Alkanawi kenan. Shi kuma Alkanawi jahilin Musa Asadus Sunnah, jahili ya turo jahilai. Saboda haka kar ka damu, dan neman suna ne daga mai baro ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.